Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 8. Idan har ya sake ta bai riga ya riƙi abin da zai rinƙa biyan hayar da suke ciki ba da abincinsu ba, wani halin ne zai sake saka su bayan wanda suke ciki. Sai abu na biyu, ba zai yiwu ba zamansu a yanzu daga shi sai Rauda da Abdulhakeem. I lalle uncle ɗinta ne shi. Shi ma rayuwa abin gudu ce, balle shi da ya rinƙa jin wa'azin da Malam ke yi a kan mashayi sai ya gama tsoratar da rayuwar a kanta, ga wani irin mugun buƙatar ya sha da ke damunsa, ji yake yi idan bai sha ba har kamar yana iya rasa numfashinsa, don ko a jiya da ya rasa Rauda, sai damuwar ta so fin ƙarfin tunaninsa, har ya fara tunanin inda zai samu abin korawar, da ƙyar ya danne kansa ya haƙura. A cikin gidan kuwa Mama tamkar zararriya, da ƙyar ta iya kama abu ta miƙe tana ihun a taimake ta kuɗinta, kar ya je ya sha giya da su dukansu. Faɗi take yi, "Umar, tsaya na yaga maka, na shiga uku, ina ya nufa?" Sai dai ba shi ba alamarsa. Hakan ya haddasa mata muguwar juwa da ciwon kai. A dole ta yi wani irin kwanci tsakar falon a ƙasa tana kukan babu mai hana ta rufe Umar a garin nan in har ya taɓa mata kuɗi, babu mai hana ta mayar da rayuwar Rauda ta tantiriyar karuwa da ko namiji mai bin mata sai ya ji tsoronta, don wallahi sai ta maida ita tamkar karya in dai ya taɓa mata kuɗinta. A dole Rauda ta sake kama kanta a wurin ranar kaf, sallah kaɗai ke fitar da ita, ta zagaya ta yi alwala ta laɓe a ɗakinta, domin ko abinci gagarar shiga bakinta ya yi. Cikin natsuwa ya silala motar da ke ɗauke da mahaifiyarsa da mahaifinsa, yana jin takaicin isa irin ta Hajiya. Yanzu a ce mahaifiyarta ta yi jinya ta gama ba za ta bar ta ta huta ba? A'a, don mulki irin na Hajiya, shi ne ta ba da umarnin Anna ta zo ta ga yaya jikin nata, ta wartsake ne ko ciwon dama ba wani ba ne, ta wani ja mata ɗa ya yi watsi da matansa, ya je yake jinyar saura. Mace kullum ba lafiya sai tsomarewa take yi kamar akuyar mayya. Wata ajiyar zuciyar ya sake saukewa, saboda gaba ɗaya yanayin gidan nan komai ya tsufa ya lalace, har da wajen parking space, amma don baƙin hali irin na Hajiya da Aisha, ƙiri-ƙiri sun nuna gida babu abin da ya yi. Shi kam yana da niyyar ɗaya a kan gidan nan, shi ne duk ranar da ya tashi ya samu isasshen lokaci gidan nan sai ya saka an rushe shi sannan a tayar da gini na yayi na mamaki, gini na sarauta ba wannan ginin da duk waje ya daɗe ba. "Ku shiga wajen Hajiyar, ina zuwa," mahaifinsa ya faɗa da ɗan sauri ya fice a motar, ya nufi ɓangaren matansa biyu da yayansa na wajensu. Da sauri Yusuf ya kalle ta ya sake bin hanyar da mahaifinsa ya bi, yana mamakin to ba ya ce masa ba zai shiga ba, su yi su shiga su fito su maida ta, su je inda za su je da shi su dawo. Ikon Allah! A dole ya fito ya buɗe wa mahaifiyarsa ya ba ta hannu ta kama ta fito. Suka jera tana tafe a hankali cikin natsuwa, shi ko yana duban hanyarta kamar wani wanda ke janye da makauniya, har suka zo ƙofar shiga, ya duba ya ɗauki takalmanta da ta cire, ya saka daga ciki, inda ake ajiyewa idan an zo. Suka shige ciki da sallama a bayyane a bakin Mama, shi ko ya yi ciki-ciki, duk da daga yau zaman Hajiyar ce kawai, sai masu taya ta zama, ba Aisha da 'ya'yanta da wasu cikin jikokin Hajiyar na ɓangaren Sarki da mahaifinsa. Ba laifi Hajiyar ta amsa ba yabo ba fallasa, ko don ta ga Yusuf a wajen ne, ko ta fara yin sanyi ne, oho dai. Ita dai ga ta nan, amma tun da ta amsa lafiya wa tambayar da Maman Yusuf ta mata, cewar yaya jikinta, suka ja baki suka yi shiru. Hajiya na kallon Yusuf da ke zaune a ƙasa wajen ƙafar Hajiyarsa, saman cinyarsa yana amsa waya yana zuba Turanci, yana ɗan mammatsa ƙafafuwan nata a hankali a hankali. Kai Hajiya ta ɗauke a zuciyarta tana ayyana, "Yaya kike so mu shirya da ke, bayan ƙiri-ƙiri kin shiga tsakanina da jikana? Me na yi miki da zafi da kika zaɓi raba ni da abin da na fi so a cikin zuciyata fiye da kowa? Ba zan daina ganin baƙinki ba, tunda ba kya so na da alkhairi, ba kya son farin cikina." A birkice ya shigar masu babban falon gidan, wanda yake kyautata zaton a irin lokacin yana iya samun su biyun a falon, ko da babu yayansu tare da su. Ai kam ya same su, su dukansu kowacce na abin da ta fi ƙwarewa a rayuwa. Bai tsaya amsa gaisuwar ba da sannu da zuwansa ba ya fuskance su yana faɗin, "Haka kuka zaɓa wa kanku a rayuwa ko?
Ba za ku yi wa kanku wa'azi ba, tun da jan sawayenku har shekaru sun ja kuna fama da abin da ba shi da wani alkhairi a tare da ku, me zai rage ku ko ya cira a jikinku, idan kun je ku ma kun umarci 'ya'yanku su je su mata sannu, babu wacce za ta ce min ba ta ji ba, ko ba ta sani ba, ko don yaronta da ke ɗawainiya da ku, ai kwa mutunta ta. Shin me ya rage mana a zamanmu da ya wuce mu gyara makwancinmu? A ce kuna nan idan ta kwanta sai dai ni zan yi jinyarta, kun san dai ba bari zan yi a turo mai jinyarta daga gidansu ba, bayan ni ma ina da ahali. Shin me ya sa ba za ku yi wa kanku faɗa ba ne a zamantakewarmu, ku yi wa kanku adalci? A tausashe ya ajiye maganarsa yana duban su, ya ɗora da faɗin, wallahi ba kwa min adalci, ba kwa min kara, kuma hakan ya ɓata min sosai. Daga wannan ya fice a falon ya yi tafiyarsa, ya bar su zaune suna bin maganarsa a zuciyarsu. Hajiya Rufaida ta sake sauke ajiyar zuciya, ta fara magana tana faɗin, Hajiya Ummu kin ji mijinki ko? In ba abban yaran nan da neman rigima ba, ina haɗin gabas da yamma? Shi dai idan a duniya abu ya shafi matar can, ba mu da damar motsawa ko da wasa, domin kuwa cibi na iya zamantowa ƙari. Kai Allah ka ba mu mai son mu a aljanna. Hajiya Ummu mai ɗakin tsakiya da ta fi shaƙatawa ta ce, ko Honorable ba ya sauraron wa'azi a kan adalci tsakanin mataye, sam ba ruwansa da wannan kalma, sai sama-sama yake wartarta idan hali ya kama. Yaya za a ce ka dube mu ka ce mana, ko don hidima da ɗanta ke yi da mu ma kyautata mata? Hidima ai taka ya ɗauka, kai ubansa bai zama wajibi mu gode ba, sai idan mun yi niyya. Kuma shi dai Honorable gaba ɗaya bai cika kiyaye namu fushin ba mu, ai ba dole ba ne sai mun kula ta, idan mun yi niyya ne za mu yi zumunci da ita. Ni kuwa na rantse, ko mutuwa ne kar ta zo saman gawata.
Haka ni ma ko mutuwa ta yi ba zan je ba. Ai wankakke ba ya haɗuwa da mai datti. Honorable kuwa sai dai ya yi haƙuri, shi kaɗai ke ganin darajar rariyar da ya siya, kuma lokaci dai zai nuna ranar da za ta yi masa zuba. Hajiya Rufaida ta yi murmushin takaici tana ɗauke kanta, tana sake tunawa wai suna nan ya yi jinyarta. Ha ha ha, namiji kenan, sai ka ce wani wanda aka ce sun nuna za su yi jinyar tata zai amince ya bar su daga su sai ita ne. Honorable kenan. Yana fitowa shigewa ya can ciki wajen sarki don a dole yana so ya sanarwa wani wannan abin don ya huce. Har ga Allah ya ji haushin irin yadda matansa ba su je ba, ba su aika 'ya'yansu sun je ba. Ya san ba wani zuwa da zowa tsakaninsu ba, ba wani gaba na hargagi suke yi tsakaninsu ba, amma ba sa yi wa juna maganar fatar baki tsakaninta da su. Eh lallai a lokacin da suke tare an yi zama marar daɗi, zaman da ba a so, amma daga bakin lokacin da ya raba zaman, ya ga ita mahaifiyar Yusuf ta zubar da komai tana rayuwarta da abin da yake gabanta, kuma a rayuwa har kyauta tana wa 'ya'yansu, irin idan sallah ta zo ɗin nan da sauransu, amma su bai san me yasa suke irin haka da ita ba. Idan ya yi magana sai su ba shi haƙuri su nuna su ba su ma san damuwar su ba ne ba hakan, sam baya son haka, zumuncinsu sun kashe shi ƙarfi da yaji. To me yasa suke son ɗan abin da ya rage su idasa murjewa? Mutum ya kwanta rashin lafiya, ka kasa yi masa sannu don muguwar aƙida da mugun saka kai abu marar daɗi, wannan ɗin ba shi da wani amfani. Kai tsaye ya je ɓangaren nasa ba tare da tunanin yana iya tarar da matarsa a ɓangaren ba a irin wannan lokacin. Amma matan nasa su biyu ne, uwar gidansa sai amaryarsa, wacce ga dukkan alamu ita ce da girki yau, don ta sha kwalliya har a faɗa a fatar baki. Da sakewar fuska suka gaisa, duk da uwar gidansa kana ganin gaisuwar za ka fahimci ba har ranta take yin ta ba. Suna gama gaisuwar ya ce, "Mai martaba yana ciki ne?" Da sauri uwar gidansa ta ce, "Eh, yana amsa waya ne tun ɗazu, ya ce kar mu shiga shi ne muke jiransa. Wayar nan tasa ce mai jimawa."
Ɗan tsaye ya yi, don kamar alamun kakari ya ji, sai kuma ya yi musu sallama ya fice yana tunanin ko ya gama wayar ya shiga wani abin ne. Yana fita ta kalli amaryar rai ɓace ta ce, Uban waye ya sanar masa ba shi da lafiya? Da sauri da kuma alamun kamar tsoronta take ji ta ce, "Wallahi babu wanda ya sanar masa Hajiya, ai babu ma wanda ya san ba shi da lafiyar sai ni sai ke." Baki ta taɓe tana ɗauke kanta ta ce, "Don na san kun aika ku fita ku yayata ba shi da lafiya, ku ba ku san babban burinsu ya kau a karagar mulkin nan ba, su su gaje shi ba ne? Idan sarki ya mutu sai kun zama abin tausayi a garin nan. Don duk wannan taƙamar da kuke yi sai kun dawo mabarata a wajensu, don wallahi sai kin yi asarar auren dattijo da 'yan ƙananan shekarunki, domin abin da aka zo a cin ba a jima ana ci ba. Ni bara na je na samo masa magani, ki rufe kar ki bar kowa ya shigo nan ɗin." Daga nan ta miƙe ta fice tana jin takaicin wannan ciwon ciki na sarki, ciwo ne mai gigita shi sosai, a da idan ya fara shi hankalin kowa tashi yake yi, yanzu ne take ɓoyewa ba ta zama babu maganinsa, don ba ta son yadda ake cika masu waje ana musu ido da ido. Kai innalillahi, ita fa idan aka bincika cikinsa a yanzu haka tana cike da baƙin cikin aurensa, ba don komai ba sai don rashin haihuwa, ta so a ce ƙanin ta aura da wannan banzan, ko da yaya ne zai kau ya ba su waje, ga shi dai suna zaune tamkar hoto, mata huɗu reras. Ya iya zuba yauƙin fa sosai, sai dai yauƙin ba ya zama gudan jinin da zai koma halitta. Komawa Honorable ya yi ɓangaren Hajiya, ya shiga da sallamarsa. Hajiya da Anna ne suka amsa masa a bayyane. Yusuf kuwa yana tsaye ne yana amsa kwal a lokacin. Zama ya dab da Hajiya yana tambayar ta jikinta, da kuma tambayar ta yaushe za su koma a cire abin da aka ɗaure karayar, ita kuma tana ba shi amsa da kular ita ma, domin ɗanta kam tana son abinta. Abin da suka aikata shi da mahaifiyar Yusuf, ta ɗauki hakan a matsayin ya haɗu da muguwar budurwa ne ta kai shi ta baro shi, shi kuma ta yafe masa, amma ta kasa yafe wa 'yar da aka karɓi budurcinta aka raba ta da iyayenta, aka soki zuciyar iyayenta aka katse mata karatunta, aka wulaƙanta ta a idanuwan abokai da dangi. Hajiya kenan. Yana gama wayar ya dube su ya ce, "Mu je ma, daga can zan je park ne yau ban je ba." Mahaifinsa ne ya fara miƙewa da kula ya ce, "Karɓi key ɗin yanzu ma kai za ka tuƙa mu, da ka ajiye a kusa da mamanka, ka san ba zan bar ka tuƙi ba ko?" Murmushi Maman Yusuf ta yi ta ɗauki key ɗin, don a bayyane Hajiya take kallon mahaifin Yusuf da mamakin yau ya masa magana a tausashe, sai dai kuma farin cikin hakan ta ji, domin ita dama ba ta da damuwa da soyayyarsa da ɗansa. Sallama Mama ta yi wa Hajiya ganin ta yi kiran Yusuf, shi kuwa a dole ya je ya tsaya ganin mahaifinsa tsaye yana kallonsa. A tausashe Hajiya ta ce, "Dama don na roƙe ka ne, idan ba damuwa ka kai ni ganin likita ranar Litinin, insha Allah." Zubawa fuskarta ido ya yi, sai kuma ya kalli mahaifinsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Zan duba na gani insha Allah." Daga haka ya wuce shi ma ya bar mahaifinsa na sake yi mata sai da safe, don yau ma ba zai kwana a nan ɗin ba, kuma ba zai kwana gidan Maman Yusuf ba, don ba kwananta ba ne. Fushi yake da matansa biyu, kuma sai sun ba shi haƙuri ko da zai haƙura. Yana fitowa ya samu Yusuf a tsaye yana duban agogo. Magariba ce ta shigo, don haka suka nufi masallaci bayan sun sanar wa Maman Yusuf ɗin da ke cikin mota tana kallo a wayarta. Hakan ya sa ita ma ta fito ta koma ciki don yin sallar. Suna gamawa suka shiga motar Yusuf ke ja. Abu na waya da Aminu yana faɗa masa daidai inda za su tsaya, yana daidai wajen. Suna ƙarasowa wajen suka ɗauki Yusuf, sai godiya yake yi wa su Mama. Kan adaidaitar da Yusuf ya sa ya je ya amsa sabuwa dal da ita, har da ƙarin kuɗin awo, sai fatan alkhairi yake yana faɗin, lallai Yusuf ɗin sarki ne kuma uban talakawa. Shi dai tuƙinsa yake yi yana jin ɗan filin na abin da ya kwana biyu bai yi ba, rabonsa da nanakar jikin wata kwana biyu facil, kuma har mantawa yake yi, saboda rashin lafiyar mamansa, amma yau sai yake jin wani filin na neman damunsa. A natse suka ƙarasa cikin unguwar, har ƙofar gidan. Suna tsayawa Aminu ya nuna masa gidan yana faɗin, "Ga gidan nan sir. Amma ina ga shi uncle ɗin nata ba ya gidan, don yanzu a masallaci liman ke tambayata ko na gan shi, ya ce sau biyu tana zuwa neman sa wai tunda ya fita ɗazu ransa a ɓace." Honorable ne ya dube shi da kula ya ce, "Ransa a ɓace? Kwananta a wani wajen ya saka ransa ɓacewa ko ina iyayenta ne? Ko hutu ya zo wajen uncle ɗin nata?"
A hankali Yusuf ya jinginar da bayansa jikin kujerar motar, yana sauke dubansa daga kan mahaifiyarsa da ke kallon su, yana jin Aminu na maimaita wa Honorable cewar Rauda marainiya ce, gaba da baya, a hannun uncle ɗin nata take. Shiru wajen ya ɗauka na tarin alhinin jin maganar ne ko mene ne. A sanyaye ma ta sauko ƙafarta daga cikin motar, bayan ta buɗe ta ajiye wayarta babba tana faɗin, "Bari ni na shiga, ka ga idan yana nan ɗin ma sai na yi muku iso." Haka kawai ta ji zuciyarta ta buga mata, jin labarin yarinyar, sai ta ji bari ta shiga ko sa ga mariƙanta, su sanar masa ga asalin inda ta kwana, ta yiwu da aka ce ya fita hankalinsa tashe ya daina fushi ya yi haƙuri. Da ido Yusuf ya bi ta har ta buɗe ƙaramar ƙofar gidan ta shiga, sannan ya dawo da dubansa kan Aminu da ke ɗan yi wa Ana shimfiɗar wasu daga cikin abin da Rauda ke gani a gidan riƙon nata. Sallama Maman Yusuf ke yi tana ƙarawa amma ba a amsa ba, sai murya da ke tashi sama-sama, da alwashi kala-kala, wanda ya saka ta dakatawa a dole tana tunanin ta koma ne ko ta shiga. Ta ɗaga ƙafa da nufin shigewa ciki ta ji sama-sama murya na faɗin, "Rauda, idan har ubanki ya shanye giya da kuɗina ni ce ajalinsa, kuma ke ma ni ce ajalinki, ki rubuta ki ajiye, munafuka algunguma, ki ba ni kuɗina na ce, ki tashi duk gidan uban da kika san za ki je ki samo min kuɗina ki je ki samo, idan ba haka ba na wulaƙanta ki na je na ɗauko ɗayan shegen na yanka shi." Hankalin Mane ya yi mugun tashi, da sauri ta juya har tana jin ƙafarta za ta tashi na ciwo, ta fito ta nufo motar tana haki. Da sauri Yusuf ya buɗe motar ya fito ya kamo hannayenta, yana kallon yacce take haki hankalinta a tashe. Abbu ma da ke tsaye shi da Aminu gefe sun nutsa a labarin Rauda, da sauri ya ƙaraso yana kamo ta, ba wata-wata ya rungume ta a jikinsa yana faɗin, "Madam, mene ne, me ya faru?" Hankali tashe har hannayenta na rawa ta faɗi abin da ta ji da ta shiga, da sauri ta ce, "Wace ce Rauda?" "Ina ce wajen yarinyar da muka zo ne." "Me ta yi wa mamanta take faɗin kalaman nan a kanta?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A natse ya mayar da hannunsa ya rufe motar, ya juyo yana kallon mahaifinsa da ke faman faɗa mata kar ta ɗaga hankalinta ba komai ba ne, bari ya shiga ya gani. A tausashe ya ce, "Abbu, bari na shiga na gani." Yana faɗa ya juya ya nufi hanyar shiga. Da sauri Aminu ya biyo shi yana faɗin, "Da za ka yi haƙuri na taɓo wata mace ta shiga, ka san matan nan da sharrin tsiya, ga shi ba ta ganin girman kowa, kar ta liƙa maka wani sharrin a banza a wofi." Murmushi Yusuf ya yi masa ya nausa kansa ciki yana sallamar da ta zame masa jiki ciki-ciki. Yana shigowa Farisa na fitowa daga bayi, ta gama aikata kashinta na magariba da ya zame mata jiki, suka yi ido huɗu. Ido ta zuba masa kafin da sauri ta dubi ƙafarta da ke ɗauke da datti har da zanin jikinta, zanin da ta wuni da shi shekaran jiya da jiya ne, yau fa har za ta canza ta ce bari dai ya ƙara kwana 2 sai ta canza, don ɓata kayan ma ai ba kyau, sai ga shi an yi rantsetsen baƙo. Da sauri ta wuce shi ta yi cikin gidan har kamar za ta kifa, tana shiga ta ce, "Mama, wa billahillazi Balarabe a cikin gidanmu, Allah ka sa baƙona ne." "Allah Allah Allah Farisa, amin amin." Uwar da ke ɗaure da zani saman jikinta ta dube ta, ita ma yau ɗin dai wankan nan ba ta yi shi ba, ta wuni a ɗaki ko abinci ba ta ci ba. Ta ce, "Balarabe kuma? Farisa, zan ci uban ubanki idan har ba ki daina kawo min shirme a yau ba. Me zai kawo Balarabe unguwar nan don ubanki? Ko wajen wannan ya zo ai ba zai shigo min gida ba ko?" Da sauri ta tari uwar tana faɗin, "Allah ya sawwaƙa ya zo wajenta ki ji kai mai mugun fata. Kina ji ina addu'ar Allah ya sa wajena ya zo kina wani cewa wajenta. Ke Rauda, gaskiya tashi ki shiga ciki, kar ya ganki ki yi masa asirin da kika saba da munafukan idanuwan nan naki. Ni dai kuma kar ku bari ya gane ana neman Baba Umaru gaskiya. Kar ku zubar min da mutuncina." Magana take yi tamkar ta saƙo da saƙo. Magana take yi ta rashin mutunci tana hantarar uwar da Raudar baki ɗaya, domin duk ta gigice. Miƙewa Rauda ta yi idanuwanta ko ganin kirki ba sa yi. Sama hijabi ne a jikinta mai ruwan hanta, har ƙasa amma ba shi da hannu, ya dai kama fuskarta ɗas ya fitar da zagayayyen fuskar nata. Hakan ya sa fuskar ta fito fayau da ita.
Sai leɓenta da ya ɗan bushe da kuma idanuwanta da suka ƙara nutsewa suka yi duhu-duhu. Niyyarta ta sake komawa masallaci, daga nan kuma ta nufi gidan giyar da yake zuwa, in dai yana can shi ke nan, sai ta dawo ta nutsu ta kuma ci gaba da yi masa addu'a, don jikinta na ba ta mugun abin da ya ringa ba ta a ranar da za ta iya kiran ranar da azal ta faɗa wa ahalinta. Da sauri Farisa ta riƙo hijab ɗin tana faɗin, "Rauda, na ce kar ki fita fa." Da ƙyar ta iya yi wa idanuwanta lu ta buɗe bakinta ta fara magana. Ta ga an ɗaga labule an shigo amma ba ta ga mai shigowar ba. A hargitse ta ce, "Idan kika kuma taɓa min sutura da ƙazantar nan taki sai na karya miki hannu."